Mai duka mun gode, mai duka madalla. Kuma 'ya'ya ne. Kowa 'ya'ya ne kamar 'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa.
Taimakon marayu wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, musamman a irin wannan lokaci da ake ci gaba da samun ƙaruwar marayu. Hakan ya sa a ci gaba da aikin taimakon marayu da ƙungiyar Foundation for Youth Development, wanda aka fi sani da Gidauniya domin ci gaban matasa, ke yi. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 14 na watan uku shekara ta 2026, wannan jajirtaccen gidauniya ta samu tallafawa marayu sama da 30 da kuɗaɗe naira 10,000 goma domin su amfana da wannan kuɗaɗe wurin siyan kayan sallah. An gudanar da wannan gagarumin taro na ba da tallafin marayu ne a babban masallacin Juma'a na AIG Bala Magaji da ke garin Badiko. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro akwai Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko, sai kuma Honorable Sirajo Ɗanbirni, sai kuma Usman Shehu Shagarin Rigasa, wanda shine Wamban Rigasa kuma shine ya wakilci Sarkin Maƙerin Rigasa. Ga kuma kaɗan daga cikin yadda suka gudanar da jawabai.
Wannan al'amari da ake na raba ma yara kaya ba ƙaramin jan hankalin al'umma yake yi ba. Abu ɗaya da ya rage shine iyaye mata su yarda su miƙe tsaye. Wannan jarabawa ce, ba wanda ya fi ƙarfin haka ta same shi. Dukkanmu nan wanda muke nan, jarabawa ce. Jarabawa shine ko kuma ku tsaya wajen ɗawainiya kulawa da tarbiyyar yara. Ku miƙe tsaye wajen kulawa da sa ido ga tarbiyyar yara, da wa ɗanki yake yawo, da wa ‘ya'yanki take yawo, su waye ƙawayenta, su waye abokan ɗanki, ina suke zuwa, me ya aikinsu, me ya sana'arsu. Da ka ga yaro da abu, tambaye shi daga ina ya samu. Ba a sa ma yaro ido a gan shi da abu ba a tambaye shi ba.
Ina ganin watanni da suka wuce a baya, wata 4 ko 5 da ya wuce, mun taru a wannan guri ƙarƙashin wannan ƙungiya, sun koya ma ɗaruruwan mutane sana'ar yi. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci yaye ɗalibai a wannan guri, abin cike da sha'awa da mamaki. Ashe wannan ƙungiya ba ta tsaya a nan wurin ba, ta ƙara faɗaɗa tunaninta wajen kyakkyawan al'amarin da ya shafi maraya. Idan muka duba yaran da aka kira ake ba su tallafi irin wannan, za mu ga ƙananan yara ne waɗanda su ne ake kira da marayun dama. Saɓanin waɗansu lokuta da za ka waye gari ka ga an zo ana kiran maraya, amma sai ga kilan ya kusan girman wanda shi yake ba shi ma tallafin. Ire-iren waɗannan yara su ne yaran da ya kamata a ce yanzu an sa ido a kansu ta hanyar duba rayuwar da suke ciki, ta hanyar taimakekeniya tsakanin mutane da su, yadda za a waye gari su taso su ma da jin kan waɗansu a ransu.
Mukan je gurare daban-daban gunda ake ɓangaren tallafi na marayu. Amma wannan a yanda muka zo muka gani, tsakani har ga Allah ya bambanta duka sauran gurare. A gurare wasu idan mun je za ga akan ɗan ɗauko abinci ko suturu akan ba da. Amma yanayin da kuka to da tsari naku, har ga Allah tsari ne mai kyau.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, wannan ƙungiya mai tarin albarka. Wallahi la'azimu, ba iya marayu kaɗai za ku share wa hawaye ba, hatta mu iyayen marayun. Saboda a yau idan aka ce an kwanta an rasu an barki da marayu, wallahi ke kaɗai kika san halin da kike ciki na kunci. Faɗi tashi tun ana miki da farko farko maraicin nan, za a wayi gari ke ce uwa, ke ce uba. Ke kika san irin buga-bugan da zaki. Ni an rasu an ban da marayu guda biyu, shekaru 16 kenan da rasuwan shi. Kuma bugu da ƙari, bacin maraici ga baki ɗayansu sikila ne. Hakanan nake faɗi tashi.
Wasu su taimaka min, wasu su yi min addu'a, har na tsinci kaina wai ni ce zan je in yi kitsau, in yi wanki da guga, in yi jirawa shago a biya ni don in ci da wannan marayun. Wallahi irin wa'innan ƙungiyoyi, Allah kaɗai ya san irin gudunmawan da kuke badawa. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Tsakani da Allah, wannan ƙungiya babu irin abin da za a ce mata sai san barka. So saboda haka, a yanayin yadda tsarin taimakon marayu yake, so duk abin da suka zo za su yi shi a kan tsari. To ya kamata a ce shugabannin al'umma waɗanda al'umma suke zaɓa ya kamata a ce suna nan.
Wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya da ɓangaren shugabanni na wannan ƙungiya sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Abubakar Sadiq Idris, kuma ni ne shugaban shirye-shirye ko kuma ayyuka na wannan ƙungiya gaba ɗaya. Dalilin shirya wannan taro, mun shirya shi ne domin taimakawa ƙannenmu wanda ba wai don sun yi wa Allah wani laifi ba, Allah ya ɗauki iyayensu suka zama marayu. Duk wanda ya kasance a wannan duniya wataran zai tsinci kanshi maraya. To sai muka ga me za mu iya yi wanda Allah zai duba wannan, ko da mu ma gobe ba ma nan, Allah zai kawo wanda za su kula da namu. Sai muka ga dacewar ƙarƙashin wannan ƙungiya ta samar da wani kwamiti wanda za su tattara wasu yara wanda suka rasa iyayensu suka zama marayu, wanda duk shekara ko kuma lokaci bayan lokaci, ƙarƙashin abin da wannan ƙungiya za ta iya, za ta dinga ɗaukan ɗaya biyu cikin wa'innan marayu, tana duba rayuwarsu tun daga kan abin da ya shafi sutura, abinci, har zuwa ma karatunsu, in Allah ya so ya yarda, ƙarƙashin wannan kwamiti.
Ina tsaye a gabanku domin jawo hankali akan taimakon marayu. Shin ma wai wane ne maraya ɗin da farko? Shi maraya shine wanda Allah ya anshi mahaifinsa. Wanda ya rasa mahaifinsa a cikin wannan duniya, to tabbas ya zama maraya, musamman lokacin da yana shekaru na ƙarami. Daga lokacin da Allah ya anshi rayuwar mahaifin mutum yana ƙarami, ya zama maraya. So tari za ka ga iyayenmu mata sai a hankali abubuwa, dama maza su ne masu ɗaukar abubuwan gida da sauransu. So aka ce kuma gashi mahaifi ya rasu, sai ga mata sai a hankali abubuwan ɗawainiyan karatu, ciyarwa, tufafi da sauransu ba za su iya ɗauka ba gabaki ɗaya. To wannan ya zirga ya zama maraya. To menene za ka yi domin ka taimaki wannan maraya ɗin? Sai ka samu ka yi iyakacin bakin ƙoƙarinka, ka ga ka taimaka mishi yanda ba zai ma fahimci cewa ya rasa mahaifi ba. Yanda kowane ɗaya yake alfahari yana da mahaifi a duniya, to shi ma ɗin ma kar ya fahimci cewa ma ba shi da mahaifi.
Wannan taro da muke gabatarwa ƙarƙashin Foundation for Youth Development, taro ne wanda muka tsara shi domin taimaka wa marayu a wannan wata mai albarka, watan Ramadana, wata mai girma, watan da aka sauka da Alkur'ani mai girma. To hakika mun zaɓi da mu samar da marayu domin taimaka musu da abin da zai rage masa raɗaɗi. Ba za mu ce zai ci masu raɗaɗi gaba ɗaya ba, amma za mu yi masu wani abu daga cikin tallafi wanda sa ran zai taimaka masu, ya taimaki rayuwarsu. Kuma wannan gudunmuwa za mu bayar da shi ne ƙarƙashin wannan Foundation for Youth Development. Hakika wannan ƙungiya mafi akasara ta kai akalla shekara 6 zuwa 7, wanda duk shekara mukan yi program irin wannan, amma an fi sanin mu da ziyartar gidajen marayu. Su muke ziyarta, muna ba su abin da Allah ya hore mana, kuma abin da Allah ya hore mana gaba ɗayansa mukan samar da su ne a cikin ajihunanmu, muke taro sisi muke ba wa yara. Wanda a cikin wannan tunanin, yadda duniya take canzawa, mu ma sai tunaninmu ya canza cewa mu samar ma wannan foundation ɗin da marayunta na kanta, wanda idan mun tashi ba da gudunmuwa su za mu nemo mu ba mawa. To wannan shekara sai muka ce za mu yi duba mu ga cewa marayu nawa za mu iya ɗaukan gudunmuwa na kuɗi mu ba su.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, Mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin waɗannan marayu, musamman game da wannan tallafin kuɗaɗe da aka ba su.
Sunana Aisha Suleiman. Mun gode, an saka da alkhairi da wannan sako da muka samu.
Ke ma kin samu ne?
Wallahi na samu.
Me aka baki?
An ba mu kuɗi.
To ya kike ji da aka baki wannan?
Gaskiya na ji daɗi, na ji farin ciki a jikina.
Daga bisani mun sake jin ta bakin wasu daga cikin membobi na wannan ƙungiya.
Dr. Ismail Idris Al-Fullati a wannan taro ya ba da armashi, lura da an kula da ainihin marayu da ake buƙata, su suka amfana. Eh, muhimmancin taimakon marayu kullum dai al'umma sun sani, ga musulmi, ɓangaren musulmi da kirista, kowa ya san muhimmancin wanda ya rasa ubansa, mahaifi, domin a taimaka mashi kamar ya ji kamar mahaifinsa yana raye.
Sunana Maryam Albashir, ni memba ce a cikin wannan ƙungiya. To gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, saboda abu ne da ƙungiyar mu suka saba yi duk shekara. Suna taimakon marayu da sauran dai abubuwa. Wannan abun ba sabon abu ba ne a wurin mu. To kirana ga al'umma shine shi dai sadaka, ko kuma in ce ba da gudunmawa ga marasa ƙarfi, musamman marayu, abu ne mai kyau.
Sunana Fa'iza Yahaya Umar, ni da memba ce a cikin wannan ƙungiya. Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki.
Me ya fi faranta miki ne?
Yanda ƙananan yara suna marayu, amma kuma yanda suka taso suna karɓa da farin ciki da murmushi a fuskokinsu. Iya murmushin nan kaɗai na fuskan maraya ya isa ya sa bawa ya ji a ranshi cewa tabbas ya yi abu na gari wanda zai iya yin alfahari da shi ranar kiyama.
Mun yi nasarar jin ta bakin Alhaji Usman Sarkin Badukko. A nashi ɓangaren ya nuna farin ciki ne musamman game da wannan tallafi da wannan gidauniya suka ba.
Sarkin Baduko Usman Sani. Wannan abin godiya ne ga Allah, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Al'umma suna yi kuma suna taimakawa, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Muna fata Allah ya ƙara buɗa wa mutane su ƙara ci gaba da taimaka ma wayannan marayu, su kasance cikin farin ciki tare da 'ya'yan wayanda suke da iyaye a raye a duniya ranar sallah.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin shugaban wannan gidauniya domin ci gaban matasa mai suna Dr. Ishaq B. Yahya.
Sunana Dr. Ishaq B. Yahya. Ni ne ciyaman na wannan ƙungiya Foundation for Youth Development, gidauniya don ci gaban matasa. Wannan marayu da kuke gani ga sun da su da iyayensu, mun gayyato su ne a wannan rana mai albarka cikin wannan wata mai albarka. Muka ɗauki gudunmuwa muka ba su na kuɗaɗe domin a taimaka ma yaran da abubuwan za su ɗan hidiman sallah da sauransu. Alhamdulillah, gaskiya ina cikin farin ciki matuƙa ganin yadda muka tsara abin nan lafiya ko muka gabatar da shi, muka ba da shi lafiya, da kuma irin mutane suka halarci wannan gurin. Babban ma abin da ya faranta min rai, irin mutanen da suka zo gurin taya murnan ba da wannan gudunmuwa za mu yi, su ma suka sa nasu gudunmuwan domin su ga cewa an taimaki wa'annan marayu. Na ji daɗi sosai.
Da fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen gidauniya na Foundation for Youth Development, wanda aka fi sani da gidauniya domin ci gaban matasa, musamman wurin aikin ci gaban al'umma da suka saba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Kuma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Mai duka mun gode, abin da ka so ba mai ikon hana'awa. Mai duka madalla, abin da ka tsara ba wani mai kawarwa. Kai wasu ‘ya'yaye su tashi gaban baba har ma da uwa. Kai wasu marayu ka miƙa wilayar su kowa da kowa. Mu ma ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da